Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 36. Kan ubancan kai yasa, ni Hafiz zai shan mata? Na rantse da girman Allah yadda ka ɗauke shi ka tafi da shi, kai da ƙafafunka za ka dawo da shi. Zan ga ‘yar iskar ko tsohuwar da take da ƙwarin gwiwar riƙe min ɗa a ƙauyen ƙayo ɗin nan, idan ita ce ta yi min naƙuda ta haifo min shi. Ta yi maganganun cikin masifa da bala'i, bakinta har tartsatsin miyau yake don tashin hankali. Da farko har za ta bar shi ya isa sannan ya da mata da ɗanta, domin tana da tabbacin in dai Inaya da ‘ya'yanta ba giyar wake suka sha ba, ba za su riƙe mata ɗa a ƙauye ba. Can kuma sai ta ga idan ta bari Hafiz ya tafi mata da Adil, ya wunan mata da ɗa a ƙauye ba tare da amincewar ita uwar ɗan ba, ai ya gama cutar da ita, cutarwa ta ƙarshen ƙarshe. Da haka Afu Jajan ta koma ɗakinsa inda ta yi barci, ta ɗauki wayarta akan drawer bedside, ta lalubo lambarsa ta fara danna mishi kira. Zuciyarta cike da alwashi iri-iri da barazana da rantsa-rantsan da za ta yi mishi akan idan bai da mata da yaronta yanzu yanzu ba, za su samu mummunan saɓani. Irin saɓani da balbalin bala'in da bai taɓa tunanin za su samu ba a tarihin rayuwar aurensu. Sau uku kacal ta samu nasarar kiran ya shiga bai ɗauka ba. Tun daga waɗannan ukun kuma, duk sanda kiran yi kamar zai shiga, sai a saka mata user busy. A cikin daƙiƙu 60 da suka biyo baya, ta yi kuka, ta yi kuka, irin matsanancin kukan nan da tunda uwarta ta haife ta bata taɓa irinsa ba. Domin a wannan lokacin zuciyarta ta fara tunanin idan su Baffa suka riƙe Adil a can fako kamar yadda Hafiz ɗin yake so ya za ta yi. Cikin kuka da majina ta fara rantsa-rantsa tana shan alwashi. Na rantse da girman Allah, ko sun riƙe shi, goben nan zan yi sammakon tafiya in karɓo ɗana. In sama da ƙasa za su buɗe wallahi tallahi sai sun bani yaro na. Idan kuwa sun ƙi, ko da 'yan sanda da sojoji ne sai na je na amso yaro na. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Kamar a mafarki sai ta ji mai gadi yana buɗe gate ɗin gidan. Da saurin gaske ta matsa jikin windo, zuciya ta cike da fatan Hafiz ne ya canza ƙudurinsa ya dawo mata da ɗanta. Duk da wani sashe na zuciyarta na faɗa mata abu ne mai wuya Hafiz ɗin ya canza ƙudurinsa a sauƙaƙe. Wuri ta da idanunta jikin mota da take shigowa sannu a hankali har ta ƙarasa shigowa tsakar gidan. Da nauyi ajiya zuciya ta ja ta sauke. Mota Aminu ta Rauda ce. Tana nan tsaye a jikin windo har Rauda ta gama daidaita fakin ɗin motar ta kashe ta fita. Hakan ya sa ta saki labulen windon ta fice daga ɗakin da sassarfa, zuciyarta na ƙara da gunzuma. Kamar an buɗe famfo, sababbin hawaye suka sake ɓalle mata. Haka ta sauka ƙasa ta tarar Rauda a falo fuskar ta kace-kace da hawaye. Ga idanunta da suka kumbura suka canza launi, saboda tsaba daɗewa tana rusa kuka. Rauda, Hafiz ya kashe ni. Kalaman da ta fara faɗa ma Rauda kenan cikin matsanancin kuka da rawar baki bayan ta ruƙunƙume ta a tsakiyar falon. Ita ko Rauda a tsammaninta Binta ta gano Hafiz yana soyayya da Karima ne. Dama kuma takanas ta Kano abin da ya kawo ta gidan kenan ta faɗa mata. Ashe kaya ma ya tsinke a gindin kaba. Da haka sai cewa ta yi kaɗan daga cikin halin maza kenan. Ai da can da muke faɗa miki cewa kike wai Hafiz ya sha bamban da sauran maza. Yanzu wa gari yawa ya Bintu? Bintu dai ba baka sai kunne. Illa iyaka ma sai ƙara ƙarfin kukanta ta yi, tana rera kamar tashin jiniyar motar 'yan sanda. Da fuska mai cike da tausayi Rauda ta riƙe kafaɗar Bintu ta ja ta suka zauna a kujera mazaunin mutum uku. A tausashe ta ce ki yi haƙuri Bintu, na san abin da ciwo, to amma ya kika iya da abin da ya gagaru wuta? Kukan nan da kike ta rusa san ba mafita ba ce. Idan ma za ki yi shiru mu nemi mafita, gara ki yi shiru. Yanzu ina Hafiz ɗin? Ya tafi da shi fa Rauda, ya tafi da shi. Ni babban damuwa ta idan Adil ya farka bai ganni ba, kuma bai ga Umma ko Mashku ba, wani irin firgita da tashin hankali zai shiga. Na rantse da girman Allah akan ɗaukar min ɗa da Hafiz ya tafi da shi wannan tsinannen ƙauyen ba tare da izini na ba, sai mai gagarumin tashin hankali da shi. Galala Rauda ta yi da baki tana kallon Bintan ba tare da ta gane maganganun da take yi ba. Ganin da ta kasa raba ɗayan biyu, ya sa ta ce a'a, wai tsaya Bintu, akan me kike magana ne? Ba tare da damuwa ko tuhumar irin maganganun da ita Raudan ta fara yi wa Bintun ba, ta kora mata bayanin duk halin da ake ciki na tafiya da Adil yayi gurin Innayi. Kan bala'i, amma gaskiya Hafiz ya gama raina ki. Ko da yake ni fa ban ga laifin Hafiz ba sai naki. Tun farko ke kika bashi yadda 100%, shi yasa har ya ga wallanki ya fara gara ki yana wulaƙanta ki yadda yake so. Rauda ta faɗi cikin tsantsan takaici da baƙin ciki. Kafin Binta ta ce wani abu, Ta ci gaba da cewa, saboda in dai ba burin wulaƙanta ki ya tozarta ki ba, ta ya za a yi ɗauki kyakkyawan yaro a jebo irin Adil kuma ɗan shekara 1 kacal ya kai shi wannan ƙazantaccen ƙauyen? Wannan burin kashe miki ɗa kawai yake yi. Idan kuwa kika bari kuka ci gaba da tafiya a haka, na rantse da Allah sunanki Sori. Maganganun Rauda babu abin da suke ma Bintu sai ƙara tunzura ta, shi yasa hawaye ya ƙi tsayawa a idanunta. Ga wani fitinannen ciwon kai da ya addabe ta, amma dan tsananin baƙin ciki da takaici ta kasa daina kuka. Sai da Rauda ta gama zige Bintu iya ziga, sannan ta fara rarrashinta da cewar ta adana kukanta ya isa haka. Kawai ta jira dawowar Hafiz su yi duk wacce za su yi. Amma tana ƙara jaddada mata ko sama da ƙasa za su haɗe, kar ta kuskura ta bar Adil ya kwana 2 a ƙauyen Faƙo. Wannan tashin hankali da Rauda ta tarar da Binta a ciki, shi ya hana ta ta faɗa mata magana Karima da Hafiz. Tsoronta ɗaya, kar Bintin ta sume mata idan ta ji labarin tashin hankalin da ya ninka maganar tafiya da Adil Faƙo. Ko a yanzu ba ƙaramin tsorata ta yi ba, da irin numfashin da Bintin take ja akai-akai kamar mai cuta asma. Shi yasa ta ƙara ɓata lokaci tana rarrashinta da tausasan kalamai. Ta gyara mata ɗakunan sama kafin isowar Baba Rabi. Bata bar gidan ba sai da ta tabbatar Binta ta ɗan samu nutsuwa kaɗan, ta sha paracetamol ta kwanta bacci. Sannan ta samu ƙwarin gwiwar barin gidan, jikinta a sanyaye, zuciyarta cike da tausayin ƙawarta, da sai a yanzu ne namiji ya fara buɗe mata shafi-shafi na mummunan halayensa. Babban fatanta ɗaya shine, Allah ya ba Bintu ikon fige wannan kazar wahala a sauƙaƙe, domin ita shaida ce, duk abin da zai biyo ta kan soyayya da Bintu take ma Hafiz, ba ta ɗaukar shi da sauƙi, balle har ta yi gangancin ɗaukar shi da wasa. Tana da yadda mai girma akan irin son da Hafiz yake mata da wanda ita ma take mishi. Ba kunya ba tsoron Allah take bugun ƙirji a cikin ƙawaye, tana tutiyar mijinta ya fita daban da sauran gama garin maza. Tsakani da Allah ta fara tausaya Bintu. Har ta isa gidanta zuciyarta cike take fal da tunani mabambanta na hanyoyin da za ta bi wajen taimaka ma Bintu da dukkanin ƙarfi da dabararta, domin Bintu ta yi mata halacci da yawa a rayuwa. Ba za ta taɓa manta da taimakon Bintan a gare ta ba har zuwa wannan matsayi da take kai a yanzu. Sakamakon kyautatawa kuwa kyautatawa ce. Saboda tafiyar da bai yi da wuri ba, kuma ko da ya isa can fakon ma bai fito da wuri ba. Ya isa gida ne da misalin ƙarfe 11:05 na dare. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci tabbas a jigace yake. Ga wahala hanya, ga wahalar tuƙa mota, kuma tafiya mai nisan gaske. Abin da ya daɗe bai yi ba. Ko a yanzu dan direbansa baya nan ne. Yarsa ta cikinsa Allah ya wa rasuwa bagatatan a garin Suleja. Dole suka tafi da Hafiz ya wa iyalansa gaisuwa, ya musu shatar ta arziki, sannan ya tuƙa mota da kansa ya koma Abuja. Duk da dare ne, tsakar gidan ko ina haske ne tar kamar rana. Saboda wadatattun ƙwayayen lantarki masu haske sosai da aka makala guri-guri a tsakar gidan. Duk da tsarabobin da su Inaya suka haɗa mishi a mota, ya kasa ɗaukar komai. Wayarsa kaɗai ya iya ɗauka, sai mukullin motarsa da ya zare ya nufi babban falonsu. Sannan a hankali yake tafiya saboda gajiya. Yana isa bai tsaya wani ɓata lokaci ba, ya murza hannun ƙofar ya cusa kanshi cikin falon. Kicibis suka yi da Bintu, wacce duk wannan dare da ya fara tsala a idanunta biyu. Tsayuwar motarsa a tsakar gidan ya sa ta ɗauki hijabi ta saka, ta sako ƙasa zuwa falon a gaggauce. Ba don komai ba, sai don zakwaɗin ganin shin Hafiz ɗin ya dawo mata da Adil. Ko kuwa su Inaya sun shirya tarbar bala'i da masifa ta ne, ya sa suka yi gangancin riƙe mata ɗa. Abu na farko da ta fara yi shine kallon hannayensa. Ganin wayan ya sa ta jefa mishi tambaya da murya mai cike da tartsatsin tashin hankali ba tare da ko sanin da zuwa ta samu sararin furta masa ba. Hafiz, ina ka kai min yaro na? Da yake Hafiz ɗin namijin duniya ne, ko kallon ta bai ba, sai ma hannunsa da ya sa a hankali ya matsar da ita gefe ɗaya, saboda bake bake tai a gabansa ta tare masa hanyar shiga cikin fala. Da yake a cikin bala'i take, san bata lura da yanayin da yake ciki ba, don haka da saurin gaske ta sake shan gabansa ta ƙara baƙe-baƙe har tana riƙe ƙugu. Bakin tare yana tartsatsin miyau saboda masifa, ta ci gaba da cewa, babu inda zan matsa. Na rantse da Allah babu inda zan matsa sai ka faɗa min inda ka kai min jaririn yaro na. Bintu! Ya kwala kiran sunan nata da wani irin tsawa mai tartsatsi da barazanar fasa mata dodon kunne. Duk turjewa da taurin zuciyarta bata san sa'a da ta ɗan ja da baya ba saboda firgitan da ta yi. A ɗan tsorace ta ɗaga ido ta kalle sa. Sai a lokacin ta lura da yadda ƙwayoyin idanunsa suka kaɗa suka yi jazir kamar ba nashi ba. Da wata irin gwarjejiyar murya mai cike da fitina ya ce, a yau ke Bintu kin ci albarkacin rayuwar mutane uku mafiya muhimmanci a gare ni. Na rantse da wallahi, tallahi, billahi, Ba don waɗannan mutane ukun ba, da yanzu tsakanina da ke wani mummunan zance ake yi ba wannan ba. Don haka ki matsa ki bani hanya in shiga ciki salin alin ba tare da wani tashin hankali ba. Idan kuma kin shirya taron aradu da ka, don Allah ki sake yunƙurin tare mana hanya, Bintu. Duye da ta shafe tsawon yinin tana shan alwashi kan irin balbalin bala'in da za ta sauke mishi idan ya dawo gida ba tare da Adil ba. Ta rasa dalilin da ya sa maganganunsa suka yi wa sassan jikinta wani irin dukan da ya sa lokaci ɗaya ta yi laƙwas. Ba ma kamar waɗannan manyan rantsuwa uku da ya jero mata a lokaci ɗaya. Duk da bata gama fahimtar inda maganganun nasa suka dosa ba, lallai jikinta ya yi mutuwa da ya sa lokaci ɗaya ta nemi duk wani bala'i da masifa da ta yi ni da shi ta rasa. Ita da kanta ta ƙara janye jikinta daga kan hanya. Shi kuma ya shige cikin falon da wani irin taku na cikakken namiji, ya nufi hanya da zai hau sama, ba tare da ya mata kallo na biyu ba, saboda wani irin baƙin Bintin da yake gani. Bayan shigarsa cikin ɗakin, wayar hannunsa da mukulli kawai ya aje ya faɗa ban ɗaki. Cikakkun mintuna 25 ya ɓata yana gaggasa jikinsa da ruwan zafi kafin ya fito, jikinsa sanye da rigar wanka. Wasu mintuna 15 ya sake ɓata gurin shafa mai, shirin bacci, ya fesa daɗaɗɗen turarukansa masu sanyin ƙamshi, sannan ya ɗauki wayarsa ya bi lafiyar gado. Ba tare da duba tsalawar dare ya fara ba, ya lalubo lambar Zulai, ya tura mata da ɗan gajeren saƙo mai ɗauke da kalaman godiya da addu'a Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. Bayan saƙon ya tafi ya aje wayar, ya janyo lallausan bargo ya lulluɓa zuwa saman ƙirjinsa. Ya yi lif a kan fulo, ya lamshe ido yana tunanin abin da ya faru bayan Inna ta tabbatar mashi ba za ta karɓi Adil ta yaye shi ba. Har ya kama hanyar komawa gida, zuciyar shi cike da shan alwashin yadda Inna bata karɓi Adil ta yaye shi ba, ita ma Bintu bata isa ta kai shi gidan ummanta ba. Sai dai ta yaye shi ita da kanta a gidansu. Idan kuma ba haka ba, to sai dai ta ci gaba da bashi nono har zuwa sanda shi da kanshi Adil ɗin zai yaye kansa. Har ya kusa isa gida, sai ga kiran Zulai ya shigo cikin wayarsa. Karo na farko tun bayan da ta yi aure. Yaya, yanzu muka yi waya da Inaya take ce wai zaka je Fakwa yau. Dan Allah idan baka yi nisa ba ga sako ka tafi min da shi. Ni ma da yau za mu je, sai kuma baka taran tafiya ta kama abban Imam. Allah ya sa dai baka yi nisa ba. Ban yi nisa ba Zulai, na jiyo ne ma. Yanzu haka ma gani na kusa isa gidana. Ya amsa mata da cushasshiyar murya mai bayyana damuwa ƙarara. To fa, lafiya? Me yake faruwa? Ko ka fasa tafiyan ne? Ta tambaye shi cikin sanyin murya, zuciya ta cike da tunanin me ke damunsa haka. Duk lalacewar ɗan uwa ɗan uwa ne. Lokaci ɗaya ita ma Zulai ɗin sai ta je ta shiga cikin damuwa, duk da bai faɗa mata abin da ke damunsa ba. A'a, ba fasa tafiyan ne ba. To ko ba ka da lafiya? Ta sake katse shi da tambayar tun ma kafin ya aje numfashin maganarsa. Da yake zuciyarsa cunkushe take da damuwa da shi kansa ya san tabbas yana buƙatar abokin tauna wannan damuwa. Kuma ƙarin shawara daga wani ɓangare na zuciyarsa da ta tunasar da shi mai shawara fa aikinsa baya ɓaci. Sai dai a ce yana da ƙarancin sirri. Waɗannan dalilai guda biyu su suka yi mishi jagora wajen zayyane ma Zulai duk halin da ake ciki. Da takaicin munanan halayen Binta a muryar Zulai ta ce lallai ma innayi. Ita Bintin wace ce da har za a ji tsoron riƙe ɗan da ake da tabbacin ba nata ne ita kaɗai ba? Allah ya sa dai baka yi gaggawa mayar mata da Adil ɗin ba. Ban maida mata shi ba, amma gani a hanya zan maida mata shi. Ya zan yi Zulai? Dole in maida mata shi, tunda dai ba da mai riƙe min shi. Ke dai kin san tunda Inaya ta ce ba za ta riƙe shi ba, cikin su Anti Balira ma babu wacce za ta yi gangancin riƙe shi. Balle ma yadda bakin halin Binta bai tsallake kowa ba. Duk da haka dai yaya, ai hannun mutum ba zai taɓa riɓewa ya yanke yayyar ba. Ni idan ba za ka damu ba ka kamun shi in yaye shi. Saboda tsabar yadda magana ta dake shi, bai san sa'ad da ya taka birki da ƙarfi ba. Inda Allah ya taimake shi, a lokacin ya shiga cikin layinsu, dan da a babban titi ya taka irin wannan birki na babu zato babu tsammani, to babu abin da zai hana motar bayan shi ta buga mishi. Da saurin gaske gangara gefen hanya, sannan ya kashe motar, bakin shi na rawa ya jefa mata tambayar me kika ce Zulai? Dariya ta yi, sannan ta sake maimaita mashi abin da ta ce. Amma dan Allah da gaske kike Zulai? Ya sake tambayarta da wani irin yanayi boyayye. Shi ba farin ciki ba kuma ba bakin ciki ko fargaba ba. Wallahi da gaske nake, amma idan baka amince ba sai in haƙura. Na amince, wallahi yanzu zan kawo miki shi Zulai. Na gode, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi ya miki albarka. Ga hannan zuwa. Bai jira cewar ta ba ya tada mota da sauri ya yi reverse ya miƙe hanya. Fuskarsa bayyane da matsanancin fara'a, zuciyarsa tumbatsa da nutsuwa. Har ya yi nisa sosai a hanyarsa ta zuwa gidan Zulaika. Sai kuma ya tuna ai duk wannan bidirin da suke shi da Zulai ba su sako mijinta Kamal a ciki ba. Kuma tsakani da Allah, in dai shi matsayinsa na babba yana da lafiyayyen hankali, ya kamata ya tuna yanzu fa ba kamar da ba ne. Hatta ina da take kamar mahaifiya ga Zulai, Kamal ya fi ta iko da Zulai ɗin. Jikinsa a sanye ya ɗauki wayar sai lalubo lamba Zulai ya danna mata kira. Yana shiga ta ɗauka. Abinda ta fara tambayarsa shine, "Yaya, ka ƙaraso ne?" "A'a," ya amsa mata. Sai kuma ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba da cewa, "Zulai, kar in yi aikin marasa hankali. Kin ga Kamal zai amince a haɗa amaryarsa da reno alhalin ba haihuwa ta yi ba?" Dariyar da Zulan ta ƙyalƙyale da shi ya sa shi ma ya ɗan saki dariya, amma jikinsa a sanyaye. "Allah da gaske nake. Kin san fa Adil har yanzu jariri ne. Shekararsa 1 kacal. Saboda tsabar fitina irin ta Bintu, ta tsiro da zancen wai za ta yaye shi." Ajiyar zuciya Zulaika ta sauke bayan ta tsagaita da dariyar da take. "Kar ka dami yaya. Ko baya tafiya za ta iya yaye shi a shekara 1, balle kuma yana tafiyarsa ko ina. Batun abban Imam kuma ka kwantar da hankalinka. San ba shi da matsala. Ko da rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, ba zai taɓa yunƙurin hana ni duk wani abu da ya shafi ‘yan uwana ba, saboda ya san muhimmancinsa a gare ni." Ta gwaba mishi magana da ganga. Kuma yau ɗin nan yayi tafiya, zai ɗauki tsawon sati 6 a can. An jima ni ma zan tattara ‘yan abubuwan buƙata na in koma gidan momi. Ka santa kuma ba ta da damuwa. Haka ne. To gani nan zuwa. Ya amsa da sanyin jiki yana jinjina magana da ta gwaba mishi a zuciyarsa. Yana isa gidan Zulaika, Adil ya farka da wani irin gigitaccen kuka kamar wanda aka saka mishi wuƙa a wuya. Da wannan dalili ya sa Hafiz yana shiga da motarsa harabar gidan, ko gama daidaita fakin bai ba, ya sungumi ɗan hankalinsa a tashe ya nufi babban falon gidan. So biyu ya ƙwanƙwasa bai jira an buɗe masa daga ciki ba, ya fara murza hannun ƙofar yana kwala kiran Zulai, hankalinsa a tashe da irin kukan da yaron yake yi. Shi dama ba irin mutanen nan ba ne masu masifaffen son yara. Duk yadda suke dariya da Adil, da zarar ya fara kuka zai miƙa Binta shi. Daga can cikin falo a gigice Zulai ta ƙarasa sako hijabinta, ta zo ta buɗe masa ƙofa. Bai saurari kalaman barka da zuwan da take furta mishi ba, ya fara miƙa mata Adil, da har a wannan lokacin yake tsula kuka. "Ɗan tsaya mana yaya," ta yi magana a nutse. A hankali ta sa hannunta na dama ta ɗaga fuskar Adil, ta sa idanunta a cikin nashi. Daƙiƙu 10 bayan nan, sai ta haske yaron da lallausan murmushi, sannan ta ɗaga hannuwanta biyu ta miƙa mishi alamar ya zo. Dan Zulai tana ƙarama, ba so ɗaya ba ba so biyu ba, Hafiz ya sha jin Inaya tana yi ma Zulai kirari da mai baiwa iya sarrafa ƙananan yara. Do irin ƙiuyar yaro da fitinarsa, sai dai idan Zulai bata so ƙulla harƙalla da shi ba. In dai zuciyarta na son ɗa, to fa ko ke uwar ɗan sai dai ki yi haƙuri. Domin idan za ta jera wata guda tana zuwa ɗaukar ɗa ko ‘ya gidansu ana hana ta, to ba za ta taɓa gajiyawa ba. Idan ku har yaro ya saba da ita, to fa uwa da kanta zaki ji tana aika Zulai yaron ko da bata je ɗaukarsa ba. A wancan lokacin bai ɗauka baiwar ta ta kai yadda Inaya take kurantawa ba, sai yanzu da ya ga ikon Allah. Adil da kanshi ya miƙa Zulaika hannu ta ɗauke shi. Ƙarin mamakinta kuma yana zuwa jikinta ya kwantar da kanshi a kafaɗarta. Sannan a hankali yake rage ƙarfin kukansa har zuwa sanda ya yi ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke. Da nauyi ajiyar zuciya ya sauke na samun kwanciyar hankali. Ya fara mata godiya haɗi da kyawawan addu'o'i. "Na gode ƙanwata, Ubangiji ya baki duk abin da kike nema duniya da lahira. Allah ya ji ƙan mahaifanki da gafara." "Amin summa amin," ta amsa addu'a da murmushi a fuskarta. "Ya yi breakfast a gida ne?" Ta tambaya kafin ya ƙara da cewa komai. "A'a, tun misalin ƙarfe 3 na dare dai maman shi ta bashi nono. Daga nan bacci yake ta yi sai yanzu ya farka." "To ba damuwa, yanzu dai shigo min da kayayyakin shi, ina zuwa." Ko kafin ya gama shigo da kayayyakin, Zulai ta haɗa ti mai kauri da zallan madara Peak ta 123 wanda take wa Imam amfani da shi idan ya je gidan. Ta zuba Milo ba tare da ta sa siga ba, ta fara ba Adil da ɗan ƙaramin cokali. Yana sha tana mishi ‘yan waƙe-waƙe da wasanni. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga yaron yana ta ƙyalƙyala dariya. Sai da ya ƙoshi tab, sannan ta sarka ruwa ta yi mishi wanka fes. Kafin Hafiz ya bar gidan, har Adil ya yi bacci goye a bayan Zulai. Abin da san baya samu a gurin maman shi, wai don tsoron kar tsayayyun mamanta su faɗi. Ganin ƙarfe 11 saura minti kaɗan ya sa Hafiz miƙewa tsaye. Sai da ya gama kai saƙonnin Zulaika da zai tafi ma Inaya da shi cikin mota.
Sannan ya koma a tsaitsaye ba ta labarin abin da ke tsakanin shi da Karima. Tsananin murna da mamakin lamarin ya sa bakin Zulaika ya ƙi rabuwa. Ta kasa cewa komai har ya gama yi mata ƙarin bayanin cewa wannan dalili ne ma ya sa komai rana in Allah ya yarda zan tafi fakwa a yau ɗin nan. Domin gobe da wuri nake son su Baba Abubakar su shigo su samu Abba Lurwanu a je wajen iyayenta maza. Tun da dai momi ta bani dama, gaskiya bana son a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba tare da an yi komai an wuce wurin ba. Ani na ma kasa magana yaya. Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Lallai ma anti Karima, wato shine ana ta kwasan love da yayana ko a jista min. A'a, kar ki ga laifin Ƙoratul Ain. Ni ne nan na umarce ta da ta yi shiru da bakinta har sai lamarin ya fara nuna. Yanzu da ya kamata ki ji ba gashi nan na faɗa miki ba? Ya ɗauki laifin komai ya jibga a kansa don kawai baya so a ƙullaci rabin ransa. Ita dai Zulai ta kasa daina dariya. Abubuwa da yawa ne suka haɗe a zuciyarta. Amma kuwa Binta ta sani yaya? Ta tambaye shi tana hasashen irin tashin hankalin da haukar da Bintin za ta yi idan ta ji irin gagarumin tashin hankalin da ke tunkaro ta. Ba ta sani ba, amma zan faɗa mata idan na dawo. Ya amsa a lokacin da ya kama hanyar fita daga falon. Sallama suka sake yi, ta yi mashi addu'a Allah ya tsare ya kiyaye hanya, sannan ya fice daga cikin falon. Haba Hafiz, haba Hafizu, irin wannan dukan lugude? Haba, ai ka yi wa Binta rubdugu da yawa. To koya za a ƙarƙe? Kun san dai Binta taku wajen kishi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.